Shiki na samun wannan nutsuwa ɗin idan an yi aure. Wani abin da ya kasance mallakin ka ne, kana nan da baka nan. Ana sharɗanta adalci a auren sunna. Kawai su za ta kalla. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu sauraro, na yi muku fatan alkhairi tare da yi mana barka da maraba haɗuwa a wannan ci gaba da wannan shiri namu mai albarka, wato shirin gida mai cike da sa'ada. Idan ba a manta ba, ko idan ana biye da mu, halkar da ma'ana fitowar da ta gabata, mun fara magana ne akan siffa ta biyar da ya kamata mace kasance tana da ita, ma'ana mace ta gari kasance ta siffanta da su, domin duk namijin da ya tashi aure ya kalli wannan siffofin ya aure mace saboda da shi. Ma'ana shine muka yi magana akan kyau, amma kyan mun yi bayani cewar ba wai kyau haka shi tsagwaransa kyan zaka kalla ka so mace domin shi ba. Abinda ya kamata ka lura da shi shine me kyan da ya kasance ya haɗu da addini. To wannan shine kyakkyawan kyau da koyaushe za ka dinga ganin wannan kyan shine zai dawwama. Isa har ne mana tsokaci akan abin da ake cewa kyan ɗan maciji. Kar ka je ka kwaso matan da kyan ɗan maciji ce, haka za ganta lim lim lim, amma me sai ka zo maciji in ka gan jikinsa zai baka sha'awa, zai burge ka, amma lokacin kana zuwa ka kusance shi kuma me zai yiwo kanka ya sare ka. To akwai matan da irin haka suke. Wannan kyan nasu sai ba su damar maimakon su tsaya su bi Allah su bi mazan su, sai kasance kuma dama ce ta su wahalar da mazan, su ki zaman auren, su ci mutuncin auren, su ci mutuncin mijin, su ci mutuncin addinin Allah. To kaga wannan kyan dan maciji ne, wanda da ƙarshe zaka gani zaka auri matar, wallahi sai dai wasu su ringa gane maka kyanta a waje, amma kai da ka kashe kuɗi ka sha wahala gurin neman ta saboda tana da kyau, kai ba za ka ga wannan kyan nata a cikin gidanka ba saboda masifar da ke tattare da ita. Abu ne mai matuƙar muhimmanci. Yasa malamai da suka tashi sai suka ce kyau kala biyu ne. Akwai kyau na zahiri, shine ka ga mace fuskar ta maka ko wani yanayin jikinta ko waye da sauransu, wannan akwai shi. Akwai kuma kyau na gaba, shine mai kyan addini da kuma kyawun hali. Kyawun addini, kyawun hali, wannan shine babban abin da ake buƙata ga mace ya kasance tana da shi na magana kyau. Ba wai kyau na fuska ba kadai shine, kamar da muka yi bayani a ɗazu can a baya, in ya kasance saboda kyan ka gina san shi kadai, kyan nan daga babu shi shikenan, kuma macen nan babu wani sauran mutuncin ta za ka gani ko wani maganar girmanta. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata a ce samari su lura da su gurin neman aure. Kar ka je kawai kasance burinka kawai shine ka auri mace kyakkyawa. Kasance in ma kyan ne, ka nemi macen da take tana da kyau kuma tana da addini, to wannan shine zaka ji daɗin zaman naka da ita. Abu na gaba a gurguje shine siffa ta gaba, shine ta kasance mace ce mai kamun kai, mai mutunci, mai kunya. Kamun kai, mutunci da kunya, wannan ba ƙaramin ado ba ne ba ga mace. Duk macen da ya kasance tana da wannan, to mace ce da idan za ka taka nan da ƙarshen duniya ne ka je ka nemo ta, ya kamata ka je ka nemo ta. Domin wannan siffa ba ƙaramin abu ce mai matuƙar kyau. Ba mace bace ballagaza wanda kullum tana waje, duk maza sun santa, sun san yanayinta, sun san yaya take da sauransu. Ba mace bace ba wadda babu ita babu sa hijabi. Domin me? Abin da zai baka mamaki, sai ga a yanzu sai 'yan mata su ringa ganin cewar saka hijabi za su rufe jikinsu, su suturta jikinsu, kamar wannan ne ma yake sa namiji maza ba sa ganin su, balle su suna son su. Wanda kaga wannan, ka kalli wannan tunanin, tsabar toshewar basira ce, tsabar daƙiƙanci ne. Kamar kai ne yanzu, misalin da zan bayar, lokacin da ka tafi kasuwa kana son me za ka je ka sayi kifi misali, sai ka zo ka ga wani kifi nan an soya shi, bayan mutumin nan ya soya shi ya zo ya zuba shi a cikin akwaku, An sa shi a cikin glass, an rufe shi. Bayan an kawo wannan glass ɗin nan, an samu kuma wani yadi ma an ƙara rufe wannan glass ɗin da shi, ta yadda ba wanda zai ga wannan abin sai ka zo tukunna ka ce kana so za a buɗe maka ka gani, ka gaya maka wannan wanda kake so ka zaɓa, ku yi ciniki, a auna maka kilo kaza kilo kaza, ka biya wannan kuɗin. Da kuma wani gashi nan kifin kake so ka siyar, kifin kake so ka siya, zai siyar maka. Amma me kana zuwa gurin kana dosarsa kawai sai gan shi gashi nan an ɗora shi akan, an gama gasa shi ko an gama soya shi, an ɗora shi akan tebur, gashi nan tsirara, ƙudaje suna tabinsa, ƙudaje suna tabinsa, sun rufe shi yamma da sauransu. Dan Allah, a matsayinka na mai tunani, mai hankali, wanda ya san me yake yi, wayayye, wanne zaka ɗauka? Wanne zaka ɗauka? Shin zaka tafi ka je ka siyo wannan kifin da gashi nan ƙudaje sun bi shi a baya, ƙura ta bi shi, ƙuran mota ko ƙuran mutane ko wane da sauransu, bola, ƙura dai irin wanda duk ta zo ta buɗe shi, shi zaka je ka bi? Shi zaka ɗauka ka siya da kuɗinka, ka siyo kanka cuta? Zai iya wannan ƙurar ta hau ta ɗora masa cuta, ta waye ta waye da sauransu. Ko kuwa wanda yake a cikin glass, bayan a glass ɗin ma an rufe shi da ƙyalle, an gyara shi, an kiyaye shi, an tsaftace shi. Duk mai lafiyayyen tunani, mai lafiyayyen hankali, wayayyen mutum ya san cewar wannan wanda yake a rufe ɗin nan a cikin glass, a mutunce, a tsaftace ɗin nan, shi zai je ya zaɓa. To kamar haka kike kima mace. Duk abun nan ɗan adam Allah subhanahu ta'ala ya halicce shi, duk abun da aka ce maka kar ka gani ko kar ka taɓa shi, to kuma za ga zuciyarka kana so ne me ka ga wannan abun ko kuma ka taɓa shi, ka ji wai menene a cikin wannan abun da aka ce mun kan wannan kar in taɓa shi ko kar in buɗe in gani. To yanayin jikinki abu ne mai matuƙar kima da mutunci. Akwai abubuwa da Allah subhanahu ta'ala ya cusa wa ɗa namiji yana so a jikin mace, kama tun daga kan wuyanta har ƙasan ƙafafunta. Abubuwa ne da suke a wannan daga kan wuya har zuwa ƙafa, tun daga kama karan kanta har zuwa wannan ɗinta, tun da akwai gashi. Allah subhanahu ta'ala ya kimsa wa ɗa namiji yana son waɗannan abubuwan da kike tattare da su a jikinki, suna nan da yawa. Kuma kowane namiji akwai abin da ya fi so a jikin mace. Sai aka ce maka a'a, wannan matar bai halatta ka je ka ga wannan abu na jikinta ba sai ta hanyar aure. A zo ka je ka nemi aurenta a halatta maka, sannan sai ka je. Daga zara an aura maka ita, to kuma ta zama halal ɗinka, ko ma me ya kamata, ko ma me ka je ka gani a jikinta. Kin san cewar wannan namijin yana son wannan abun. To yanzu dan Allah, banda tunani da ballagazanci, shin kamata yayi a ce ki je ki zubar da kimar ki, ki je ki buɗe wannan abun da gashi nan a titi kowa zai gan shi? Wa zai sha'awar ki kuma daga baya? To wa zai sha'awar auren ki? Wa zai ga kimar ki? Wa zai ga mutuncin ki? Amma lokacin da ya kasance kin wannan, kin kiyaye jikinki, kin rufe shi, kin sitirta kanki, kowane namiji ƙoƙari zai me ya ringa ƙoƙarin ya same ki, ya mallake ki, saboda yana tunanin kamar yana ganin cewar abin da kike tattare da shi ɗin nan ba inda zai je ya same shi a gurin wata mata. Duk da cewar mace ce ki, watan ki ma mace ce, amma mai waccan ɗin da yake ta ballagazantar da kanta, bata mutunta kanta ba, bata alkinta kanta ba, bata kiyaye mutuncin kanta ba, to ba yadda za a yi ringa ganin kimarsa, ba zai gan shi ba. Duk abin da ke tattare shi na jikin naki, gashi ne, wane ne, duk abubuwa wancan tana da shi, ke ma kina da shi, amma ke da kika killace kan nan naki, sai ran dan adam ya ringa mai so da kwaɗayin cewar ke nakin nan, ke da kika mutunta kanki, shi ake son gani, ba na waccan shashashar da ta ballagazantar da kanta ba. To wannan shi ne ya kamata mata ku fahimci wannan abun. Ki sa English wears, ki ɗame jikinki, ki fito tsirara kina tafiya, duk kan yanayin jikinki yana bayyana, ba shine wayewa ba, ba shine wayewa ba. Wannan wani nuni ne cewar talaucin tunani ne yake damunki. Ki kame kanki, ki kame mutuncinki, ki rufe jikinki, shine kimarki da girmanki. Amma ba magana ki zo ki ringa tafiya kusan kamar tsirara ba kina wannan. To abin da yake son gani ne dama, ya san ba shi da hanyar da zai same shi sai daidai ya aure ki. To sai kuma kika zo gashi nan a hanya, a titi, a arha, kika zo kika nuna masa shi.
Yaushe zai je kuma ya ringa wani tunanin ya nemi aurenki? Ba zai yi ba. Shi za ki ga irin wannan din suna ta yin wannan, amma babu fa ƙarshe sai dai ɗan iska ɗan uwansu ya zo ya neme su can, ya je ya fasikanci ya lalata su, shikenan ya ƙyale su. Amma wani mutumin kirki ba mu namijin kirki, mutumin kirki da zai zo ya je ya neme ki a wannan halin. Kina yawo tsirara, kina yawo duk jikinki yana waje. To da haka yana ɗaya daga cikin siffa mai kyau mai mutunci ta mace ya kasance kina da mutunci da kunya da kame kai. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yake gaya mana a wani hadisi, yake cewa akwai sunfi nau'i na mutane guda biyu yan wuta ne su. Yace amma ban gansu ba ne. Sinfani min ahli nari lam arahuma. Nau'i guda biyu na mutane yan wuta ne duk da ban gansu ba. Yace qaumun ma'ahum siyatun ka aznabil baqari yadribuna biha nas. Wasu mutane ne suna hannun suna ɗauke da bulala, yadda ka san me kaurin bulalan nan kamar jelar saniya, suna dukan mutane da su saboda zalunci. Shine malamai suka ishara akan cewar wannan wani ishara ce, wani haske ne yake bayarwa akan cewar za a samu wasu ma'ana wannan azalimai, azaliman shugabanni kenan. Na biyu kuma nisa'un kasiyatun ariyat, mata ne su kasiyatun, sun saka kaya tufafi amma kuma ariyat, a lokaci ɗaya ga su da kayan amma tsirara suke tafiya. Saboda me? Saboda yanayin kayan. Kaya ne an saka shi gabaki ɗaya yana fito da dukkan shaf na jikin mace, ba abin da yake ɓoyewa na yanayin halittarki a matsayinki na ya mace. Ko dai saboda matsewar da yayi ya matse cewar kusan ba bambanci ma da a tsirara kawai kike yawo, ko kuma ya kasance me kasancewarsa ya yi shara-sharan da kusan komai a jikin mace kana iya ganinsa. Abu na gaba kuma me yake cewa ma'ilat, masu irin kakkarya jiki ɗin nan idan ana tafiya, ana tafiya ana jefar da hannu, ana wani dai abu da yake nuna cewar ana yin sa ne saboda me, a ja hankalin namiji ko waɗanda ya kasance ba maharamanta ba. Mumilat, wanda ya kasance masu tafiya ana yanga, ana kakkarya jiki, ana karya kwankwaso. Za ga akwai matan da su idan suka fito, suna fitowa waje to shikenan tafiyar ta canza. Ana tafiya ana jefar da hannu, ana wani rangwada, ana kakkarya jiki, ana wani wannan kamar ba ta son ta yi tafiya ko makamantan irin wannan abubuwa. Duk me ya zafi? Me ya zafi haka? Ru'usuhunna ka asnimatul bukhtil ma'ila, kawunan su kamar tozar raƙumi. Saboda me? Saboda sun je sun yi ƙarin gashi, sun saka kaza, sun saka kaza, duk wani abu ne da sai dole sun ja hankalin namiji. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa waɗannan mutanen la yadkhuluna aljannata, ba su shiga aljanna ba, wala yajidna rihaha, haka kuma ba za su yi ba ƙanshin aljanna ma ba za su ji ba. Subhanallah. Ki duba ki gani, ba duniya ba lahira. Kin zo duk kin gama wannan karuwancin, kin zo duk kin gama wannan tambelan, kin gama kwarkwasar, kin gama yangar, kin gama duk abin da zaki gama, baki samu mijin aure ba. Sai dai ki je ki samu ɗan iska, ɗan uwan ki je ya lalata ki, ya fasikanci da ki. Sannan kuma a lahirar kin zamo baki da wannan, babu aljanna, babu ƙanshinta. To kin ga wannan wace irin taɓewa ce? 10 da 20. To kin ga babu abin da ya kamata dama ya kasance in ba me ba, ki je ki ba Allah. Kasance kina da kunya, kina kame kai da mutunci. Hanyoyin kuma da ki same shi ne ki kasance ki samu hijabinki mai kyau ki saka. Wannan hijabi malamai sun yi bayaninsa shi ma. Ba irin hijabai yanzu da suka yadu a cikin al'ummarmu ba. Hijabin da mace za ta sa shi ka ringa ganin siffar jikinta gabaki ɗaya, wannan mai matse jikin nan kuskure ne, wannan ba hijabi ba ne ba. Wannan za ki saka yadi ne, amma yadi ko yana rawa a jikin mace, ko dai ya matse ta, an ji an yi shi a kan suran mace ta yadda komai mace za ta saka shi ba abin da yake sitirce mata shi. Ba hijabi ba ne ba wannan. Malamai sun yi bayanin ya hijabin musulunci yake na ainihi, ba dan kojora ba. Na farko suka ce ya kasance ya rufe dukkan jiki ga baki ɗayansa. Na biyu, ya kasance yana da faɗi.
Ba tsukakke ba, domin yana da tsukakke ba shi da bambanci da baki sa kaya ba, domin in tsukakke ne zai matse ki ya dinga bayyana siffar jikinki gabaki ɗaya. Da haka suka ce lalle ne wajibi ne ya zamo yana da faɗi. Na uku, ya kasance ba na shuhura ba ne ba, ba hijabin da zaki saka wani kina wucewa ya kasance yana ɗaukan hankalin namiji ko mace. Na huɗu, kada ya kasance mai ado ne. Hijaban yanzu yawanci zaka gansu ana musu wasu ado ado da sauransu. Wannan ba hijabi ba ne ba. Duk yadda yake, koda yana da faɗi yana da girma, inda ya kasance akwai ado a cikinsa, ba wannan ba ne ba. Domin me? Ana so ne ki sa abin da ba zai ja hankalin namiji ba da ya tsaya kallon ki har ya ƙulla ido ya ga sai ya ga menene a jikinki na irin halittar ki da sauransu. Wannan ana so ya yi ne tsakaninsa da matarsa, ya mata kallon ƙurilla a ɗaki shi da ita a matsayinta na matarsa. Amma a waje babu wannan alaƙar. Abu na gaba sharaɗin da suka sa shine kar ya kama da kayan mata, kayan maza. Saboda manzo Allah sallam ya tsine wa matan da suke sa kayan da suke kayan maza ne, ko matan da suke saka kayan matan da suke sa kayan maza ko mazan da suke sa kayan mata. Bai halatta ba. So wannan a gurguje su ne sharaɗan hijabi na musulunci. Amma hijabin ke yanzu tsaya ki kalli wannan abubuwan da muka faɗa, tsakaninki da Allah hijabin da ke sawa irin wannan ne? Irinsa ne? Kin sa hijabi ya matse ki, kin sa shi na shuhura, kin sa shi ko da dogo ne amma bai game jikinki ba gabaki ɗaya, yana fitar da wannan ɗinki. Kin sa shi kuma duk ado jikinsa, kina tafiya bu ana ta kallon ki da sauransu. Kin wannan ba hijabi ba ne ba. So ya kamata ya kasance waɗannan abubuwan an wannan ɗinsa. Abu na biyu da yake mai matuƙar muhimmanci, abin da ke jawo kare mutunci banda hijabi shine me? Ki ƙanƙanta fitarki. Matuƙar mace za ta fita, to fa matuƙar maza za su bi ta da kallo. Matuƙar za a bi ki da kallo ɗin nan, to fa yawanci yau da gobe shedan zai zo ne ya ta ƙawata miki abubuwa. Kuma dama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana gaya mana, mace tana fita, idza kharajat al mar'a istashrafaha shaytan. Kina fita to shaydan fa zai yi whoop yayo kanki ne, ma'ana zai zo kawai ya ringa ƙawata miki wannan ne da sauransu. Zai zo ya ringa ƙawata miki, ke yanzu kin ga kaza ne, kaza da kaza da kaza ne. Zai je ringa ƙawata wa kuma mai mutane maza, musamman maza, cewar ga wancan can ai kaza da kaza da kaza da sauransu. Yawan fice-ficenki ba zai taimaka miki gurin ki samu kamewa da sauransu ba. Ki kankanta fita, in za ki fita kuma ki fita tare da muharraminki. Abu na gaba, kar ki fita kina sanye da turare. Haramun ne wannan. Haramun ne mace in ta tashi fita ta saka turare. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, duk macen da ta saka turare ta wuce gurin mutane domin a ji wannan kanshin, to wannan karuwa ce, mazinaciya ce. Allah kare mu. Bai kamata ya kasance kin wannan ba. Sannan ita karan kanta yanayin tafiyar bai kamata ya kasance ta yi kama da ta maza ba. Ya kamata ya kasance ki saki jiki, ma'ana ki tafiya ba wai can jiki tafiya irin ta maza ta wannan ba, ko ba yanga ba, tsakiya tsakiya dai. Haka in za ki magana, kar ki magana irin kina karya muryan nan, kina kwantar da sauti, kina waye da sauransu, domin ki ja hankalin maza. Wannan haramun ne shi ma. Ki magana ki normal, da namiji ne ba muharramin ki ba. Wasu malamai suka ce abin da shine ki yi magana wadda take ba za ta ja hankalinsa ba, babu karya magana a cikinta, babu kwantar da murya, babu kwantar da sauti. Ki yi ta haka da ɗan kaushi kaushi a cikinta haka da sauransu. Saboda me? Ba muharramin ki ba ne ba. Lokacin da yake mijinki ko wani muharramin ki, ko musamman mijinki, lokacin da kin aure, ki je ki kashe masa magana, ki mai sa rangwada, ki duk abin da ya kamata ki, lada zaki samu in kin yi wannan ma. Lada zaki samu. Amma ba haka ba, babu fa'ida. Wannan shine. Sai kuma me? Haramun ne ki irin wannan zanen da mata suke a jikinsu. Zaki ga an je an saba da jikinta, an je an mata wani zane kore kore ko jaja jaja ko baki baki, ko kuma ta je a fasa mata haƙorinta a mata fiƙa saboda kawai ta yi kyau, ko ta wani saboda Fiƙa tana ƙara wa mata kyau. To haramun ne mace ta je ta yi ba ta da shi, ya kasance ta je ta yi, ko kuma ta je ta ƙara wannan ɗin kanta, gashin kanta. Haramun. Duk waɗannan abubuwa ne suke kautar da ma'ana ita mutunci da kima da kuma kame kai da gurin mace. Haka ya kamata ya kasance mace ta siffanta da wannan siffa. Wannan shi ne. Akwai siffofin da ya kamata mace ta guji waɗannan siffofin na waɗanda za su kautar mata da mutuncinta ko su sa ta ya kasance ba ta da kunya. Ya kamata ya kasance tana da kunya, tana da mutunci, tana da kima ta hanyoyin da muka ambata. Akwai wasu abubuwa da a gurguje ba a son duk namiji ya kamata ya guji mace mai wannan abubuwan. Gaskiyar lamari, na farko, ya kamata miji ko namiji ya guji matar da ba ta iya gode mijinta. Duk abin da ya mata ba ta iya gode masa, zai ta wahala a kanta. Wani abun ma ba wai magana ce ta magana wannan ba, ƙari ne akan abin da ya kamata ya mata na wajibi a harkar gida, amma ba za ta taɓa buɗe baki ta ce masa ta gode ba. Wani abu yana da zafi, yana da ciwo a gurin maza, wanda duk namiji ya san wannan, ya kuma san zafin wannan abun. Yana da kyau duk mace mijinta ya mata abu, to ya kamata ta nuna godiyarta da jin daɗinta a game da wannan abin da ya mata. Abu na gaba, ya kamata mutum ya guji macen da yake tana yawan ƙorafi ko kuma tana yawan manta abin alkhairi da aka mata. Wannan kusan siffa ce wadda mata suke da ita gaba ɗaya. Domin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yana gaya mana, wata rana ya an nuna masa wuta da aljanna, ya ga waɗanda suka fi yawa a wuta mata ne. Mene dalili? Aka ce saboda me? Suna kafircewa wannan, suna da yawan kafircewa ni'imomi da sauransu. Za ka zauna da mace shekara 10, shekara 20, shekara 30 kana kyautata mata, amma daga rana ɗaya wani matsala ta samu ko wani tsautsayi, wani abu ya faru, za ta rufe ido ne. Rana ɗaya ta ce ita kawai ta mamanta duk wannan alkhairin da ta buɗe, za ta iya ce maka ni ban taɓa ganin wannan alkhairin ka ba. Shekara 20 ko 30 yana ta fama da ita, kyautata mata, yi mata, yi wa 'yan uwanta, yi wa 'ya'yanta da sauransu, amma gabaki ɗaya za ta nuna masa cewar babu wannan abu, ita bata san wani abu na alkhairi da ya taɓa yi mata ba. Kamar yadda muka yi bayani ɗazu, akwai su masu aibubuka wanda bai kamata a ce mace tana da su ba, inda ana son a samu zaman lafiya. Waɗannan kuwa, na farko akwai abin da suke ce masa arratku, ma'ana macen da ya kasance gabanta farjinta yana toshe. To kaga wannan manufofin aure, sawa'un na haihuwa ko na jin daɗi ma, kwata-kwata ba za a same su ba. To ya kamata a lura da wannan. Mutum da ya kasance ta da wannan larurar, ya kamata ta je ta nemi magani ne, ba maganar ta aure ba, sai ta nemi magani ta zama ingantacciyar mace lafiyayya, sannan ta nemi mijin da za ta aura. Ko na biyu shine akwai matan da za gani suna da larura a gabansu, akwai wani nama da yake fitowa sai ya tare gurin da namiji zai iya amfani da su. To wannan su ma yana ɗaya daga cikin siffofin da za ka gani aibi ne a samu mace tana da su. Macen da take da wannan, iyayenta ya kamata su taimaki kansu, su taimake ta ita ma, maimakon su je su aurar da ita a da musu da yarinyarsu daga baya, to su je su nemo mata magani. Ko kuma abin matan, akwai matan da zaka gani sakamakon wata rashin lafiya ko larura sukan samu ciwon yoyon fitsari, ma'ana gabansu yakan haɗe da gurin bawalinsu ko kuma gurin dubararsu inda suke ba haya. To zai kasance gabaki ɗaya wannan a wannan yanayin namiji ba zai iya amfani da mace ba, wanda aibi ne, wanda za ga da yawa daga irin waɗannan akan samu, sai kuma ka ga an zo an samu matsala, sai ga kuma an zo ana cewa miji bai kyauta ba, don me ba zai iya haƙuri da matar ko yanayin da ya samu mace a cikinsu ba. Wannan kuskure ne. Sai aibi na gaba kuma shine mai kuturta ko irin abin da shafi harkar hauka da sauransu. Bai kamata a ɓoye wa miji irin wannan abubuwan ba. Lokacin da mutum ya zo, iyaye suka san cewar yarsu tana fama da larura ta rashin hankali ko taɓin hankali ko na kuturta ko makamantansu, to ya kamata su gaya masa, tunda ba su abu ne ba Wani zubin kuturta in ba ta ƙarfi ba ne ba, ita ce za ka ganta ta fito a hannaye, ta yayyanke hannu da sauransu. Amma wani zubin akwai alamunta za a gani, wani zubin ta fara feso alamu a baya ko a jikin fata ko a da sauransu. Tunda zai je ba wai ganinta zai sai ta cire kayanta zai ganta ba, balle ya fahimci cewar akwai alamun kuturta a jikinta ko da sauransu. To ya kamata su iyaye su ji tsoron Allah su gaya wa mai wannan. In ya ga yana so haka ya aure ta, shikenan, ya je ya ci gaba da mata magani. In kuma ya ga cewar baya so, ba zai iya ba, shikenan. Amma bai kamata a masa shiru ba, sai ya aura kawai sai ya je ya ga cewar ga yanayin yadda take. Shi za ga da yawa akan samu matsala a aure. Wani zai ga wannan sai magana sai a ce masa bai kyauta ba, wanda kuma su iyayen nan su ne ba su kyauta din ba. Malamai sun yi bayani, aibi akwai aibin da yake a fili yake barara, akwai kuma wanda yake a ɓoye yake. Wanda yake a ɓoye yake, wanda ya shafi jikin mace, wanda tunda za ka zo aurenta ba zai yiwu ka ce sai ka buɗe jikinta ka ganta ga baki ɗayanta yadda take ba komai a jikinta ba, ba zai yiwu ba. Akwai wasu gurare da aka baka dama ka kalla hannunta da hannayenta da kuma fuskarta. Ƙari akan wannan kuma yana da kyau a maka bayani. To in aka maka shiru aka ki a maka bayani, ka je ka ga bata maka ba, in ka dawo da ita baka da laifi. Kamar kuma me, sai dai in ya kasance an maka bayani, kai mijin nan kana son ta, ka gamsu haka cewar zaka taimaka mata ka mata magani, to wannan shikenan kuma baka da komai, babu komai a kansu. Wannan shine. Da haka wannan abun yana da matuƙar muhimmanci, ya kamata mata su wannan ɗinsu. Abin da yake mai matuƙar muhimmanci na kusan ƙarshe-ƙarshe da ya kamata mata su fahimta shine me, ya kamata gaskiya ya kasance sun san yadda za su ringa tafiyar da kishi. Kishi yana ɗaya daga cikin abin da yake lalata aure a yanzu. Kishi kala uku ne. Akwai kishi wanda yake daidaitaccen kishi ne. Akwai kishin da yake mummunan kishi ne. Mummunan kishi shine wanda kishin da zaka gani ya ja macen nan ta zo ta ringa zarge-zarge, ta ringa tuhume-tuhumen mijinta, tana zarge-zargensa ha kurin ba tare da wani abu ba, saboda tsabar masifar kishi. Wannan kuskure ne. Ba wanda ya baki damar ki iya yi wa mijinki wannan abu. Ko ki a karan kanki ba a baki damar mace ma yar uwarki ki mata wannan ba, balle mijinki. Mijinki miji ne, abu ne mai matuƙar girma da mutunci, wanda ya kamata a ce ki bashi wannan girma nasa da mutunci. Dan menene za a je ki sa kanki abin da zaki zo ki ringa damun kanki kina zarge-zargen sa da sauransu? Na uku kuma shine kishin da ake buƙata, shine wanda ya kasance kishin da ya taba an taba haddi na Ubangiji, ya kasance kin yi fushi akai saboda mijinki baya sallah ko yana wani yanayi da saban Ubangiji ne ko makamantan irin wannan abubuwa, ki nuna fushinki akai da waye da sauransu da kishinki akan wannan. To wannan kishi ne mai kyau. Amma irin kishinmu na yanzu akan cewar ki ta kishi kina bin sa da sharri da rashin mutunci kala-kala da zagi da cin mutunci shi da iyayensa saboda kawai zai ƙara aure, wannan ba ɗabi'a bace ba. Da haka duk mai irin wannan kishin to gaskiya ta tabbatar da cewar za ta iya jefa kanta cikin tashin hankali wanda ba abin da ake so ba ne ba kuma. Allah subhanahu ta'ala ya taimake mu. Waɗannan su ne kusan jerin gwanan siffofin da ya kamata a ce a ƙaurace wa macen da take da su sakamakon waɗannan abubuwa, da saboda mai kasancewar sun ci karo da manufar harkar aure addinin musulunci. Allah subhanahu ta'ala ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kusan ginshiki